Adamu Zanna ne sunansa. Abubuwa da yawa faruwa nan. Abokanenmu da su iyayenmu, yanzu mahaifina ma akwai a cikin rijiyar nan da aka kashe su aka zuba su a ciki. Haka kawai ɗan mun ɗau gora a gari. Dan da ba mu sani ba, mun zauna a cikinsu, ba mu san abin haka ba. Sun zo mun ga abin, mun zanna haka da su, mun ga suna cucin mu, shi yasa tun da bari mu ɗau gora mu sarra kanmu. Mun ɗau gora muna kama su, muna ba mu kama sojoji. Shine suka ce bari su zo su karɓi garin. Sun zo sun karɓi garin, suka kashe mu. Wayanda ba su samu sun gudu sun tafi ba, aka bi su, aka ce ba a kashe kowa, sulhu ne su sun zo su yi su zanna, ba a taba kowa. Sai wasu kwanan su ya kare sun zanna, wasu matan su, wasu iyayensu ne suka ɗauko suka kawo su cikin prison din. Hakan ma wayanda Allah ya sa ba lokacin su bai yi ba, a cikin ma sun gudu sun fita. Amma a cikin kashi uku, biyu da rabi duka an kashe su, wanzu an zuba su a cikin rijiyar nan, wasu an zuba su cikin bridge, wasu ma yana ga an tafi da su daji.